Sai magana jita-jita da ake ta yaɗawa yanzu akan magana shan jini. Kun san mutane sun shiga ruɗu yanzu. Wallahi malam. So shekaran jiya ni na ga abin a social media, sai in ga an taso mace gaba sai a ce an kama ta shan jini ce. To wallahi dai sai ban yi magana akan ba, sai na jira abin sai in samu tabbas. Ranar nan muna da karatu da ku a majalisi, wani jami'in tsaro ya zo. Mun gaisa da shi, bayan ya tafi sai turo min wani abu yana so in yi magana. Sai na ce to gaskiya irin waɗannan abubuwan ya kamata kafin mutum ya yi magana ya samu tabbas. Sai ya ce to bari zai bincika. Daga nan sai muka hau bincike ni da shi, dinda muka san yana da alaka da jami'an tsaro, inda haka ce an samu kitsin nan, sai mu ce to bari mu buga mu ji me ke faruwa. Shi na wannan zariyar da ya faru, mace ce mahaukaciya ta samu matsalar taɓuwar hankali wajen shekara 10. Daga zuwa ta yi ma wani magana a kunne, daga nan ya ce kanshi yana ciwo, daga nan ya ce kaza, daga nan kawai aka taso ta gaba aka ce mai ya ce ta kama shi. Kuma yanzu abin yana faruwa sai ga mutane an ɗauko makamai kamar za a yi yaƙi wallahi. To abin yana da mugun haɗari wallahi. Wani gurin da na buga ma, yarinya ce ta zo ta shiga gida, suka ba ta abinci, ta fito ta ci, sai ta zauna a zaure, sai ta ce ba ta da lafiya, ba ta jin daɗi. Daga nan sai aka ce to ita ma tana daga cikin mayin masu shan jini. Shikenan aka ɗauko makami. Akwai wanda da ya samu irin wannan faɗuwar, wani da aka je ana bincike sai aka samu malaria ne. Akwai wanda aka je ana bincike aka samu yunwa ne wallahi. Eh, ina yanzu na ba da labari na ce akwai yadda mahaifiyata ta ɗauke ta 'yar gidan komanda ta tafi da ita wani gari. Ta je ta yi wajen wata ɗaya a can, sauro ya ciccidi yarinyar, ta dawo. To ranar nan da safe sai ta ce cikin tana ciwo, sai ta haura sai ta siyo magani. Ta zo za ta tsallaka ta shiga gida, sai ta yanke jiki sai ta faɗi. Yanzu Allah daidai lokacin da an yi rashin sa'a wata ta zo wucewa ta mata magana, kaga shikenan wala malam dukan ta za a yi ta a ce tsallaka ta. To wallahi ni ban wannan abun wallahi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 ƙarya ne. Sannan ya buɗe wasu ƙofofi yanzu mutum ko zai zo da buƙatar taimako ya cancanta a taimaka mai, wallahi ba za a taimaka ma. To shawarar da nake ba mutane, kar a ƙaryata abin duka, amma idan an samu irin wannan ishu ɗin, dan Allah mutane kar su ɗauki doka a hannunsu, a nemi hukumomin tsaro mafi kusa a miƙa musu su su binciki menene haƙiƙanin abin da ya faru. Amma dai wannan labarin da ake yaɗawa yanzu aka firgita mutane yanzu. Yanzu wasu gidajen fa ko a filin gidansu ba sa iya zama saboda suna jin tsoro, tunda an ce daga sallama kaɗai in an amsa shikenan sai a zuƙe ma jini. To wasu matan yanzu ko a filin gidajensu sun daina zama, kowace mace tana ɗaki. To shine wasu da aka kama ake dukansu, sai wani ya ce to kaga abin nan yana da ban mamaki, idan in an ce in sun taɓa mutum za su shanye mai jini ko kaza ko kaza, ta wannan masu dukan su yanzu ya kamata su shanye musu jini. To gaskiya mafi yawancin labaran nan da ake yaɗawa, wallahi labaran nan mafi yawanci 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 rashin tabbacin shi ya fi yawa. Da haka da Allah mutane, tunda muna da ƙa'ida a musulunci ta in an ga zo da labari a bincika ko, to da Allah in an samu irin wannan ishu ɗin ana tsammani, to mutane dan Allah kar su ɗauki mataki, su miƙa ma hukuma mafi kusa. In ba haka ba za a cutar da wanda bai kamata a cutar da shi ba. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe, akwai Malam Abdulrahman a Zakariya Qur'an on Kasir, wanda shine ke ba gwamna shawara akan harkar addini. To ɗazu shi ma ya samu matsala ta haɗari, a kuma hatsarin ya kai ga har ya samu kariya. So muna roƙon 'yan uwa a saka Malam Abdulrahman Zakariya Qur'an on Kasir cikin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Wannan su ne takaitattun maganganu. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miliyan 200 da wani abu. Da Allah gaba ɗaya ma'aikatan Najeriya idan an haɗa su mutum miliyan nawa ne? Eh? Amma ma kaddara a ce sun kai miliyan 10. Eh? Da soja da 'yan sanda da kowa a matsayin ma'aikaci. Dala ya za a fifita maslahar mutum miliyan 10 sama da maslahar mutum 240? So maganar yajin aiki, mutane su gane.
Ita ƙungiyar ƙodago ba fa tana yi ba ne don ɗan Najeriya, tana yi ne don wanda yake wa ma'aikaci ne. A gane wannan. So akwai abin da ƙungiyar ƙodago suna zuwa su je su janyo kuma wanda kuma mafi yawancin mutanen ƙasar da ba ma'aikata ba kuma abin yana shafar su. Yanzu yau an ce an rufe bankuna, haka ne? Da Allah, banki, waɗanda suke kai kuɗi banki ma'aikata ne ke kai kuɗi banki ko suke hurɗoɗi da su mafi yawanci, ko 'yan kasuwa ne? To ya za su zo su dinga yin abin da mutane cutuwa ba za su dinga yi? Eh, so da haka muna faɗawa mutane wannan ƙungiyar ta ƙodago, an kashe NEPA. Da Allah, kashe NEPA ba su sa an cutar da mutane ba? Eh, su ma'aikatan NEPAn su suke ma'aikata, su ta shafa. Mu da ba ma'aikatan NEPA ba, mena mu a ciki? Eh, abin da yake da alaƙa da su shi zai ku nema gwamnati ku tare, amma abin da bai da alaƙa da su yana da alaƙa da mutanen gari. Ya za ku dinga zuwa ana amfani da ku ana cutar da mutane? Kuma dan Allah ku faɗa min, a Najeriya tun da ƙungiyar ƙodago take yajin aiki, dan Allah mai talaka yake amfana da shi? Shi wannan fa da ya zo yanzu fa, wannan shugaban ƙodagon fa da aka yi yajin aikin nan, na farko da aka yi ƙarin kuɗin mai, 'yan jaridu suka tara mai lasifikoki, sai da ya fashe da kuka. Daga nan tun da aka abin nan aka daina jinsa. Wai yanzu kuma kawai sun sake dawowa da mutane. To wannan abin da mutane suke, wannan abin da suke, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba taimakon ƙasa ba ne, shi ma ƙara kashe ƙasa ne a lokacin da ƙasa tana cikin matsala. Sannan talaka ya sani cewa ba dan shi suke yi ma. Sannan ma'aikatan da suke yi saboda su, ba su ba ne 'yan Najeriya gaba ɗaya. To abin da ake mu ba mu da alaƙa da shi, mu mai maslahan ma a ciki? A lokacin da inda a ce ma'aikata su ne yawansu ya kai mutum miliyan 240, wayanda ba ma'aikata ba a ƙasar miliyan 10, sai a ce to dole a yi la'akari da maslahar mutum miliyan nawa? 200 akan maslahar mutum 10. Amma ya za a zo a fifita maslahar wasu mutane 'yan tsirarru akan maslahar mutanen da yake su ne mafiya yawa? Saboda haka muna kira ga waɗannan ƙungiya ta ƙodago, wallahi talaka ya sani in dan sun a Nasura ba ya faɗa ba, ya ce sun shiga ciki sun gane cewa kansu kawai suke ƙoƙarin gyaggyara wa al'amuran nan, ba wai don talaka suke ba. So yana da kyau lokaci yayi da talaka ya kamata ya gane cewa su daina zuwa suna jajibo yajin aiki, a kashe wuta, a kashe ruwa, a dakatar da harkar kasuwanci. Ka je gidan mai zaka sai mai da ɗan mashin ɗinka, wata harkar zaka tafi, sun ce ba aiki, kai mai naka a ciki? Babu. Saboda haka wannan yajin aikin ba mu yadda da shi ba, kuma yanzu mun fara, kuma za mu ci gaba da wa mutane bayani cewa bai da alaƙa da mafi yawancin talakawan Najeriya. Ku da kuke ma'aikata ku ya shafa, mu bai shafe mu ba. Wannan ita ce magana ta farko. Magana ta biyu, abin da ya shafi maganar ministan Abuja yanzu da rushe-rushen da aka fara. Kiran da zan yi da kuma shawarar da zan bayar, duk mutumin da ya san yana da ƙaramar sana'ar da sun riga sun fitar da sanarwa sun ce sun haramta ta a garin, to yi ƙoƙari ya tattara dukiyarsa ya mutunta ta da kanshi kafin a zo kanta. Tunda gwamnati ta riga, ministan Abuja fa yadda ka san gwamna ne fa a jihar ku fa. Gwamna ne. Yadda ka san ana yin budget a kowace jiha, haka ake ma Abuja budget ɗinta. Shi yasa biliyan 5-5 ɗin da aka rarraba na siyo tallafin abinci, hadda me, hadda Abuja a ciki. To mutane kada su zo abin da aka riga aka fitar da shi a matsayin ƙarar doka, da kar mutane su ci gaba da yanzu kwanan nan cikin rushe-rushen nan da ya fara, akwai guraren da yake na 'yan sanda ne ya rusa, akwai guraren da yake na soja ne ya rusa. Dan Allah, kana ganin an rusa inda yake na 'yan sanda ne an ce an ƙwace, an kana ganin an rusa inda aka ce na sojoji ne an ƙwace, dan Allah ba sai ka shafa ma kanka lafiya ba? So kiran da muke, dan Allah mutane, inda duk aka ce an riga an fitar a matsayin doka, ya ce plan ɗin yadda Abuja yake da yadda aka tsara shi, sai ya dawo da shi yadda yake. Don kana da wata 'yar dukiyarka ko mashin ɗinka da kake aiki a can, ko wata 'yar kurkura ko wani abu kada an ce an haramta a yankin da kake, to jawo 'yar kurkurarka ka yo gaba. In ba haka ba kana iya haɗuwa da matsala biyu: ka rasa 'yar kurkura, kuma wallahi sai an tafi yadda ma za a kwato ka.
So muna ba mutane shawara su yi makansu faɗa ainihin wato akan wannan.